A cikin 'yan Hausa fim akwai mutanen da nake musu kallon daraja da mutunci, da san kuma matsayin su ya kai. Abala, kana ciki. Abala, kai wani artist ne wanda na je Lagos na ga hotunan ka a jikin Keke NAPEP, na ga hotunan ka a jikin motocin mutane, na je jikin shaguna a Lagos na ga hotunan ka, haka a arewacin Najeriya. Cikan mutum zama celebrity a arewa shine kaga 'yan Keke NAPEP da 'yan acaba suna manna hoton shi a jikin motar su ko jikin mashin ko jikin NAPEP. Abala, duk inda ake neman artist ya kai a duniya ka kai. Duk inda ake neman famous, mutumin da zai zo duniya ta gan shi ta girgiza, wallahi Abalan ana magana ka kai. Amma karo na farko da zan baka shawara, matsayin ka da dan uwana musulmi da nake ma kallon jarumi, saboda wannan hanya ce ka ɗauko da kashe stardom ɗinka da ɗaukaka ka, mutanen da ke baka talluka su gane cewa baka da aji. Abala, kaman kai muga an riƙe ga bidiyo nan, ba sharri na maka ba, ana baka ₦50,000 da buhun shinkafa. Abale, Abala, kaga sa musu breaka a wajen. Abala, kaga sa Alijita a wajen, kaga sa Adam Zango, sa Ali Nuhu a wajen. Abala, mu ba muna kallon ka a high level din da kai baka ma san haka duniya take kallon ka ba.
Jiya mutane sai turo min bidiyo ake ta yi, wai Aminu J Town ya yi bidiyo ya kafe ni ya yayyarfa ni, wai mun je karɓar shinkafa. Although a bidiyon nasa ya ce wai nasiha da mun manta. Kai ka san ba nasiha kai mun ba, tunda ba haka ake nasiha ba. Dan me ya kawo babarka? Idan nasiha za ka yi mun, you already have my number. You can call me, text me or chat me, sai ka
Ya samu dace. Gaskiya Abala, na raina wayanka kuma na raina wayewarka. Na rantse da girman Allah, ban taɓa zaton cewa dan an fito an gaya ma gaskiya za ka fito kai wannan maganganun ba. Ni a tunanina Aminu J Town kamar taimakon ka yi. Ku diba irin kyawawan kalamai da ya faɗa a kanka. Wanda mutum ne kai mai daraja, mutum ne kai wanda mutane suke kallon ka da kima. Ko da yake magana ɗaya da kai da kake cewa an tuttura ma bidiyon, da ce iwa saƙon ba naka ba ne, saka aka yi. Su waɗanda suka saka dan gutsun uwarsu kamata ya su ɗauko kyamara su kafa da kansu su yi irin waɗannan maganganun da kai. Amma Abala, ana ganin ka da kima, ana ganin ka da mutunci. Yanzu wannan bayanin da ka fito kawo duniya akan cewa ga dalilin da ya saka je ka karɓi wannan shinkafa, bidiyon da Aminu J Town ne yama ya saka fito kai wannan bidiyon. Masu kallon ka ba wai iya waɗanda ka raba wa shinkafa ba ne kawai suke kallon ka, ba iya wanda ka raba wa shinkafa ba ne kawai masoyanka, duniya ne take kallon ka. Inda baka fito kai wannan maganan ba, kowa zai dinga ma kallon mutumin da ya je a kaskance, a barance ya je karɓi shinkafa da ₦50,000. Ai duk mutum da zai ankarar da kai akan kanka, kamata ai ka fito ka yaba, ka mai godiya. Amma wannan magana da kai gaba ɗaya kuskure ne, bai kamata ba, ba daidai ba ne. Su wayanda suka saka dan busun uwar su fito media, a ita media gidan ɗan kande ne, ai ka zo na zo ne, abin da ya kamata su kenan. Amma wannan maganganun naka ba su dace da kai ba. Kuma duk masoyin ka da fito ya gama gaskiya, wallahi na rantse da girman Allah, a wannan abin da ya faru da kai na wannan karɓan shinkafan, ko ni da na kalla abin sai da mun wani iri. Kuma duk wani wanda ke kallon ka, abin da ya juya, ana kallon ka mutumin da ka fi wannan ƙarfin wannan abin nesa ba kusa ba. Kuma lokacin da aka karɓa abin nan, ina ka fito ka mutane bayani ga dalilin da yasa wa wanda ba zai fito ma magana wallahi. Amma wannan magana naka kawai fulle bai yi ba, wallahi bai yi ba kwata kwata. Ya kamata mu dinga maintaining mutuncin mu, mu dinga maintaining masoyan mu. Wannan shine gaskiyar magana. Ai duk mutum da zai fito kai kyakkyawan maganganu a kanka, to ko da kuskure ya kamata ka ɗau wannan kyakkyawan maganganun da yi a kanka, ba wai kuskuren kawai da ka ɗauko ba. Kalma ta ƙarshe, duk inda yake zaka bi shi. Haba Abale, ai ko giwa ta rashin lafiya ta fi ƙarfin tukunya ɗaya wallahi. Ya kamata dai a duba kuma ya kamata a gyara. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya samu dace.
Wannan magana shinkafa ta ki ta kare, mu fa muna da abin faɗa, saboda TikTok gidanmu ne, mu ne iyaye a TikTok. Eh, duk wanda suke TikTok ne yanzu, to kannan mu ne, ƴaƴan mu ne wayanda suke yin TikTok. Wayanda suke muka fara da su da yanzu gaskiya sun daddena, majority sun daddena, yanzu kannan mu ne. Saboda haka TikTok dole dole duk abin da ya zo mu muna da abin faɗi. Magana ta gaskiya, kai Aminu J Town, ka zo ka yi wa yan fim abin da bai kamata ba, ka musu rashin kunya. To amma gaskiya daga kai ne baka iya magana ba. Ni kai na kwanaki akwai magana da kai mun, sai na ji kawai dan dai kai ba dan garinmu ba ne ba, tarbiyyar garin ku bi a haka take, baka iya magana ba. Duk babba in zaka yi magana, wanda ya fi ka ɗaukaka, ya fi ka waye, ka yi mai magana cikin girmama. Amma kai yanzu ka zagi mutum ma, kai ba a wajen ka ba wani abu ba ne ba. In zaka yi yan fim ɗin nan faɗa, tun da yayyanka ne, kamata ya kai musu faɗa, kai musu faɗin da ya kamata kai musu a matsayin ka na sun girme ka, sun riga ka ɗaukaka. Ku kuma su Abale, magana ta gaskiya, kun zubar da girma. In aka zo gaskiya rufe ido ake in ya faɗi gaskiya. Yaya za a ce wai kamar Abala an ganka ka hau layi wai kana karɓar wai shinkafa da 50,000? Ai ka girma aka. Akwai fa wata magana wadda za ku ji ina yawan maimaitawa: kare mutuncin masarautar ya fi sarautar muhimmanci. Ni ko gunaguni aka yi kafin a ɗiba mun abinci, to ba zan ci ba, saboda kare mutuncin masarautar ya fi sarautar muhimmanci. Ai kun girmana. Yanzu a ka'ida mu yanzu mu da muka ɗaukaka a bayan ku, shinkafa buhu nawa za mu iya rabawa? Ba alfahari nake yi ba, amma a tara mun wasu mutum guda 100, zan iya ba su shinkafa da kuma 50,000 50,000, ni kenan. To ina ga ku kuma wai a ce wai ku a gani wai kuna karɓar wannan shinkafa? Dole magana da gaskiyar magana, kun zubar da girma.
Ku dinga ganewa kare mutuncin masarautar ya fi sarautar muhimmanci. Ku kare mutuncin ku.
Wallahi shi Abalan ne bai gane ba. Mu ba cin mutuncin ka muka yi ba, shinkafa ne ba. Ka karɓi shinkafa, Abale, ka ba karɓi shinkafa, ka karɓa. Kuma ka je gun Musa mai sana'a ma can an ce ya raba 10,000, can ma mun ganka a layi ka karɓa. Kaga kuma kana ta wani ihu, ka karɓa abin ka, bakin ka alaikum, ishiru kawai. Tunda mun ma nasiha ka gane, next time kar ka je. Amma ka karɓa kuma ka zo ka ce za ka yi wani wannan, ya kake haka? Abala fa ka karɓi shinkafa dan karɓa ka karɓa, ƙarya kake yi. Ba wasu na kalala da kaje wani waye waye, su na kalalan su ma ba artist ba ne. Dole kai ne, okay, in ba kai ba za a ba su ba, saboda su an raina su, su ba ma mutane ba ne. Su na kalala ba su ma kai su je su karɓa shinkafa akan kansu bai ka karɓa musu. Wannan wace irin lalacewa ne wannan? Ai zubar musu mutunci kai, ya kamata ma su gane ma ba kama kai.